Gaskiya ce. Allah ta'ala ya ce innahum yarawnahu ba'ida, su suna ganin aukuwar wannan azaba da tashin alkiyaman nan abu ne wanda yake mai nisa. Yarahul kafara ba'idul wuqu, kafirai suna ganin aukuwansa abu ne mai nisa, bi ma'ana mustahilul wuqu, suna ga aukuwar alkiyama din ba mai yiwuwa ba ne. Allah ta'ala ya ce wa narahu qariba, ai almu'minun, mu'minai suna ganin sa kusa, ya take dona kaunuhu qariban, suna kudurta kasancewan alkiyama ɗin nan a kusa ne. Wa in kana lahu amadun, duk da yake yana da wani fage, yana da wani zamanin da la ya'lamuhu illa Allah azza wa jal, ba wanda ya san wannan fage din sai Allah mai girma da buwaya. Lakin kullu ma huwa atin atin, don duk abin da aka ce yana tafe to abu mai zuwa ne. Fa huwa qaribun waqi'un la mahala, abun yana kusa kuma zai auku ba makawa. Na'am.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالإهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولي وجمع فأوعي.
Yaqulu ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa al'azabu waqi'u bil kafirin, tabbas azaban nan zai auku ga kafirai. Yawma takunu sama'u kalmuhul, ranan da sama za ta zamo kamar narkakken mai, mai da ya sha rana yana ɗiga, haka sama za ta zama. Wa takunu aljibalu kal'ihin, duwatsu kuma za su zamo kamar wato su gashin tumakai wanda aka riga aka taje shi laushi kamar auduga, ko kamar auduga wacce aka cire mata ƙwallo, aka ainihin kaɗa ta, aka cire, aka tattaje ta, ta yi laushi. To haka wannan duwatsu da kake gani da tauri a ranar alkiyama haka za su zama, sun yi laushi, ba su da tauri, ba su da nauyi. Allah ya ce wataral jibala tahsabuha jamidatun wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga suna wucewa inda kaga girgije ga jimaren nan hadari, iska yana kada shi ba nauyi. To haka waɗannan duwatsu za su kasance a ranar. Kamar faɗin Allah wata kunul jibalu kal ihnil manfush. Allah ya ce wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum. Wani makusanci, wani ɗan uwa baya tambaya game da ɗan uwansa wani hali kake ciki, kuma suna kallon juna. Ai la yasalu alqaribu qaribahu an halihi, wani makusanci baya tambayar makusancinsa game da halin da yake ciki. Wa huwa yarahu fi aswa'il ahwal, yana kuma ganinsa a cikin mafi munin haloli. Fa tashghiluhu nafsuhu an ghairihi, amma kansa rayuwarsa ta shagaltar da shi ga barin waninsa. Abdullahi dan Abbas ya ce ya arifu ba'dhum ba'dha, sashen su yana sanin sashe. Wa yata'arafuna bainahum, suna gane juna. Su mai firru ba'dhum min ba'd, sannan sashen su ya guje wa sashe. Ba da zalika, bayan haka ɗa ya gane uba, uba ya gane ɗa, uwa ta gane ɗa, ɗa ya gane uwa, uwa ya gane ƙani, duk sun gane juna. Amma kuma kowa sai rinka zame jiki yana gudu, baya tsaya kusa da wato ɗan uwansa. Allah ta'ala ya ce likulli imri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi, kowane mutum daga cikinsu a ranan yana da damuwarsa, yana da sha'aninsa wanda ya wadatar da shi. Wato wannan aya kaman faɗin Allah ne da ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangiji, ku kiyaye dokokin shi. Wakhshaw yawman, ku tsoraci wani wuni, ku tsoraci wani wunin da la yajzi walidun an waladihi, wanda mahaifi baya iya tsinana wa ɗansa komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, ko kuwa shi ɗan ya tsinana wa mahaifinsa wani abu. Inna wa'adallahi haqqun, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne. Faɗin Allah ta'ala da ya ce yawaddul mujrimu, Mutumin da ya je wa Allah da laifi, ya je yana kan gararre, a ranar zai yi fata, law yaftadi min azabi yawmi izin, ina ma zai fanshi kansa daga azabar ranan, bi banihi, ina ma a ce zai ba da 'ya'yansa shi ya kuɓuta daga barin wuta, wa sahibatihi wa akhi, ina ma a ce za a kai matarsa da yaya da ƙaninsa a wuta shi ya tsira, wa fasilatihi allati tu'wi, ina ma a ce duk danginsa da ƙabilarsa za su je wuta shi ya tsira. Abun bai tsaya haka ba, wa man fil ardi jami'an summa yunji, ina ma a ce duk wanda ke duniya baki ɗaya za a kai su wuta shi ya tsira, da yayi farin ciki, da yayi murna da haka. Wato abun ya fara daga matakin fari, inda mutum zai ce Allah in ka yadda zan ba da ‘ya'yana a kai su wuta ni na tsira, a ce masa albarka, da a ce ciniki ake yi, a fara fafatawa da mutum ya ce ‘ya'yansa, a ce masa a'a, to zai haɗa fa ya ce da matarsa da wa da ƙaninsa, a ce a'a, zai ƙara faɗaɗa ya ce duk danginsa da ƙabilarsa, a ce masa a'a, da za a ce masa duk duniya naka ne amma kowa da kowa ya shiga wuta sannan shi ya tsira, wallahi tallahi da ya amince da haka. Allah ya ce kalla, ko alama, la yuqbalu minhu fida, ba a karɓan fansa a can, ba cin hanci, ba beli. Walau ja'a bi ahlil ard, da mutum zai kawo dukkan wanda ke ban ƙasa, wa bi azza ma yajidu min al mal, duk abin da yafi gagara yafi kima a wajensa na dukiya inda zai bayar, walau bi mil'il ardi zahaba, ko da cikon duniya na zinariya ne, aw min waladihi, ko ɗansa, allazi kana fi duniya khashashata kabdihi, wanda shine wato ainihin tsakar hantarsa, shine daɗin zuciyarsa. Ya wadda yawmal qiyama, mutum yana fata a ranar alkiyama, izara al ahwal, in ya ga tashe-tashen hankula, an yaftadi min azabillah, ya fanshi kansa daga azabar Allah, bihi, da ɗan nashi, wala yuqbalu minhu, amma ba za a karɓa masa ba. A Mujahid da Sidi suka ce wa fasilatihi ay qabilatihi wa ashiratihi, ƙabilarsa da danginsa. A Ikrama ya ce fakhizuhu allazi huwa minhum, danginsa wanda yake ɗan cikinsu. Malik ya ce fasilatihi ay ummu, wato mahaifiyarsa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce innaha laza yasifun nar, Allah yana siffanta wuta ne, wa shiddati harriha, da tsananin ƙunarta, ya ce ita fa ita ce da ake kiranta lazza, nazza'atan lishawa, mai ƙone fatar kai, ay jildatir ras. Abdullahi dan Abbas ya ce nazza'atan lishawa ay julud wal ham, wacce za ta cinye fatar kai ta bar ƙoƙon kai gaya ba fata a jikinsa. Mujahid ya ce ma duna al'azmi min al-laham, wato ita wutar in ta tahi za ta cinye abin da bai kai ga ƙashi ba, za ta ci fata ta ci nama amma ba za ta kai ga ƙashi ba, saboda mutum ya ƙara jin bala'i, ba za ta yi masa ƙurmus ya zama babu ba, kamar yadda Allah ya ce la tubqi wa la tazar, ba za ta ƙyale mutum ba, wato ba za ta wanzar da shi ba, ba za ta daina ƙuna ba. Don haka Sa'id bin Jubair ya ce wato al'asab, ma'ana tana cinye jijiyoyi. Abu Salih ya ce al'atraful yadaini war rijlaini, wato nazza'atan lishawa tana cinye kafafuwa da hannaye, haka za ta cinye wa mutum. Wa qala aidan, kuma ya ce nazza'atan lahmi saqaini, za ta cinye naman kwabri biyu. Hasan al-Basri da Sabit al-Banani suka ce ai makarimu wajhihi, tana cinye duk wani guri da yake da kima a fuskan ɗan adam. Haka Hasan ya ce tuhariqu kulli shay'in fihi wa tabqa fu'adu yasih, za ta cinye kowane abu a jikin ɗan adam, za ta bar zuciyar ɗan adam, zuciyar tana ƙara, zuciyar tana ihu. Qatada ya ce naza'a lilhama, tana naza'ata lilhama, tana cinye ƙoƙon kai, wa makarimu wajhi, tana cinye duk guri mai abin nan a fuskan ɗan adam, wa khalqihi wa atrafi, duk halittan jikin za ta ci da ɓangar da dukkan atraf, hannaye da kafafuwan za ta cinye. Da haka ya ce tuburil lahama wal jilda anil azab, za ta fere ta feƙe nama, ta fere fata ta raba shi da ƙashi, hatta la tutruku min shay, har ta cinye, ba za ta bar komai a makale a jikin ƙashi ba. Ita wutan za ta bar jikin ƙashin kawai, za ta bar shi haka, wato ƙwarangol haka za ta bar ƙashin, za ta cinye fatan, ta cinye nama. Ibn Zaid ya ce ashawa Al'arabul izam, wato maɗaurin ƙasusuwa. Ka ƙaulu, faɗin Allah da ya ce nazza'a, ma'ana taqtau izamahum summa yujaddidu juluduhum wa khalquhum, wato wutan ta kama ci sai ta ƙone ta kakkarya ƙashin ɗan adam, sannan Ubangiji ta'ala ya sabunta masa fata, a sabunta masa halitta. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Faɗin Allah ta'ala da ya ce tad'u man adabara wa tawalla wa jama'a fa'au'a, ay tad'u nara ilaiha, wutan nan tana kira zuwa gare ta. Wa take kira? Tana kiran abna'aha, ƴaƴayenta, allazina khalaqahumullahu laha, wanda Allah ya halice su don su shige ta. Wa qaddara lahum annahum fi dari dunya ya'maluna amalaha, wa inda Allah ya kaddara tun a gidan duniya za su yi aiki irin aikin ƴan wuta. Fata da uhum yawmal qiyama bilisani dalqin zalqin, a ranar alkiyama wutan za ta kiraye su da harshe sakakke mai fasaha. Summa taltaqituhum, in ta kama kiransu ana farfajin alkiyama, wutan za ta rinka kiransu, tana kiran 'yan cikinta, za ta rinka tsintar su min baina ahlil mahshar, a tsakanin mutanen da ke fagen taro, kama yaltaqitu at-tayrul habba, inda kasan tsuntsu yana tsintar ƙwayan hatsi a ƙasa, haka wutan za ta rinka tsintar nata inata a farfajiyar alkiyama. Wa zalika annahum kama qala Allahu azza wa jalla, dalilin haka su halayyarsu a gidan duniya kamar yadda Allah ya faɗa ne, kanu mimman adbara wa tawalla, suna cikin wanda suka ba addini baya suka juya masa fuska. Kazzaba bi qalbihi wa taraka al-amala bi jawarihi, wanda ya karyata a zuci kuma ya kiyaye aiki da gabansa. Wa jama'a fa'au'a, jama'al mal ba'dahu ala ba'd, ya tara dukiya wata kan wata, fa'au'a ai auka, sai ya daure buhu, ya tara kuɗin sai ya kulle asusu, ya ki buɗewa ya ɗiba. Wa mana haqqallahi minhu min alwajibi alayhi, ya hana haƙƙin Allah da ya wajaba a kansa a cikin wannan dukiya, fi nafaqat, na ciyarwa a tafarkin Allah, wa min ikhrajiz zakat, ya ƙi ya cire zakka. Haƙiƙa zuwa cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'i fa yu'i Allahu alayk, kar ka daure, kar ka tsuke bakin aljihunka, sai Allah ya tsuke maka aljihun rahamarsa. Wa kana Abdullahi bin Ukaim la yarbidu kaisan. Abdullahi bin Ukaim da ya ji wannan hadisi annabi na cewa la tuƙi, a haka shi baya daure jakan kuɗinsa, baya kullewa. Wai kuli yana cewa sami'tu Allah yaqul, na ji Allah yana cewa wa jama'a fa'au'a, ya tara kuɗin ya tsuke bakin asusu. To don haka shi baya kulle asusunsa, baya daurewa, don kar ya zamo ƙarƙashin wanda aya take nufi. Hassan al-Basri ya ce ya ibn Adam sami'ta wa'id Allah summa au'aita dunya, ya ce ya kai dan Adam, ka ji ka shedin da Allah yi, sannan ka tara duniyar ka ja bakin asusun ka ka tsuke ka hana haƙƙin Allah. Katada ya ce kana jamu'an qamuman, wato mai yawan tarawa ko mai hanawa. Na'am.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مامون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهادتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون.
Yaqulu ta'ala mukhbiran anil insan, Allah Maɗaukaki ya faɗa yana ba da labari dangane da ɗan adam.
Wa huwa majbulun alaihi wa ma huwa majbulun alaihi min al-akhlaqi dani'a, da abunda aka ɗabi'antar da ɗan adam akai na koma bayan ɗabi'u munana. Allah ta'ala ya ce innal insana khuliqa halu'an, haƙiƙa bil adam an halicce shi yana da hal'u. Sai Allah ya fassara menene alhal'u, sai ce iza masahu sharru jazu'a, da zaran sharri ya same sai ya kama raki. Ai iza masahu durru fazi'a wa jazi'a wan khala'a qalbahu min shiddatir ru'b wa aysa an yahsul lahu ba'da zalika khairu. Wato daga matsala ta samu dan adam sai ya razana, sai ya raki, sai ya cire zuciyarsa saboda tsananin wato razana, ya yanke ƙaunar sake samun wani alkhairi. Haka halin ɗan adam yake. Sai ya ce wa iza masahu alkhairu manu'a, amma idan alkhairi ya faru da shi, ya samu ni'ima daga wajen Allah, bakhila biha ala man ala ghairihi, sai kuma ya ci gaba da rowa wato da wannan ni'ima din. Idan ya samu babu, ya samu rashin lafiya, ya samu asara a cikin dukiya, kowa zai ji. Amma kuma idan alkhairi ya same shi, ya samu lafiya, ya samu riba, to baya so ma bayan Allah su ji balanta su samu. Wa mana haqqul lahi fiha, yana hana haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sharru ma fi rajul, mafi sharrin ɗabi'a da ke tare da ɗan adam, shuhun hali, wato rowa, matsolanci, makwadanci da ke sa mutum alkhalaqu, wato neman ya samu yayi shiru, wa jubnun khali, da kuma tsoro wanda zai sa wato mutum ya cire zuciyarsa daga dukkan alkhairi. Haka Abu Dawud ya rawaito da sanadi hasan. Sai Allah ta'ala ya ce illal musallina, ay al-insan, wato dan adam, min haisu huwa muttasifun bi sifati zammi, da yake ya siffantu da siffofa ababen zargi, illa man asimahu Allah wa waffaqahu, sai wanda Allah ya bashi kariya, Allah ya masa muwafaqa, wa hadahu ila alkhairi, wanda Allah ya shirya zuwa ga alkhairi, wa yassara lahu asbabahu, wanda Allah ya sauƙaƙe masa wato asbabul khairi. Sai Allah ya ce wahumul musalluna, sune masallata. Wani kalan masallata? Allazina hum ala salatihim da'imun, wayannan da suke masu wato addawam a cikin sallolinsu. Me ake nufi da da'imun? Wato suna dawama akan salloli? Ila ma'anahu yuhafizuna, aka ce a'a, ma'anan da'imun suna kiyayewa ala awqatiha wa wajibatiha, suna kiyaye lokutan sallan da wajiban sallah. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa da Masruq da Ibrahimun Nakhai. Wakila aka ce al-muradu bi dawam hahuna, aka ce abin nufi da dawwama anan wato sukun, suna natsuwa, suna khushu'i, kaman faɗin Allah ne da yace qad aflaha al-mu'minuna, da haƙiƙa mu'minai sun rabauta, allazina hum fi salatihim khashi'un, wayannan da suke da nutsuwa da khushu'i a cikin sallolansu. Wannan kuma haka Uqba bin Amir ya faɗa, yace daga lafazin adda'im ana nufin natsuwa, wa minhu al-ma'i da'im ay as-sakinu ar-rakid. Daga wannan aka samu addawam yana nufin natsuwa, aka ce al-ma'u da'im ana nufin as-sakinu ar-rakid, wato ruwa dawwamamme wanda yake natse, yake guri guda, wanda baya tafiya. Wakila al-muradu bi zalik, aka ce manufa da wannan su ne allazina iza amilu amalan dawamu alaihi wa asbitu, su ne bayan Allah da in suka fara wani aiki na ibada ba sa yankewa. In suka ɗauki sallah raka'a biyu to kullun za su yi, in suka ɗauki azumi za su yi, in suka ɗauki sadaka ba sa yankewa, kullun za su ci gaba da yi. Kamar yadda zuwa cikin wani hadisi ingantacce, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ahabul a'mali ila Allah, ayyukan da Allah ya fi ƙauna ya fi so, adawamuha, wa'anda aka fi dawwamar da su, aka fi yin su yau da kullum, wa in ƙalla, ko da aikin ya karanta. Manufar wannan, da za ka tsaya rana guda ka yi sallah raka'a 1000, shikenan ƙila sai wata shekara ko wani wata, ƙara kullum kana yin raka'a biyu biyu biyu. Da ce yau ka yi sadaka da ₦1000, ƙila sai baɗi, ƙara kullum kana yi da ₦5 5 5 5. Kar ka yanke aikin da Allah ya fi so, wanda mai shi ya fi dawwama. Ma dawo a wani lafazi, ma dawama alaihi sahibu. Qala tace wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza amila amalan dawama alaihi. Tace manzon Allah in ya fara aiki Yakan dawwama akan aikin. A wani lafazi tace asbatahu, manzon Allah yakan tabbatar da aikin, yakan yi shi yau da kullum. Muttafaqun alayhi. Qatada ya ce zukira lana, an ambata mana anna Daniel alaihi salam na ata ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wani annabi cikin annabawan Allah, annabi Daniel, ya siffanta al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin siffar su yake cewa yusalluna salatan, suna sallah irin sallar da law sallaha qaumu nuhin ma ghuriqu, inda mutanen annabi Nuhu sun irin wannan sallah da ba halakar da su da ruwa ba. Aw qaumu adin, inda a ce adawa sai ko sun yi sallah irin wanda mutanen annabi Muhammad ke yi, ma ursilat alaihim riha laqim, da ba a tura musu da wannan bakarariyar iska ba. Aw samud, inda samuda sun yi irin sallar da al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke yi, ma akhazatuhum as-sayha, da wata tsawa da aka turo musu bata kama su ba. Fa alaikum bis sala, ya ce na umurce ku da sallah, fa innaha khuluqul lil mu'minina hasan, ɗabi'a ce ta gari, ɗabi'a ce ta mu'minai. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, waɗanda suke da wani haƙƙi, wani kaso sananne sun ware a cikin dukiyarsu, lissa'ili wal mahrum, wanda wannan ba sa kirgen shi a cikin nasu dukiya. Sun ware wani kaso wanda wannan kaso a cikin dukiyar sun ajiye shi ne don as-sa'il, mabarata, wal mahrum, da kuma wanda baya da shi. Ai fi amwalihim nasibun muqarrar, sun ware wani kaso da suka tabbatar lizawil hajat, ga ma'abota bukatu. Aka ce as-sa'il shine mutumin da baya da shi amma baya jin nauyin ya roƙa ya ce a bashi, wannan ma yana da haƙƙi in dai bai da ya roƙa a bashi. Al-mahrum kuma aka ce shine wanda shi bai da shi amma kuma yana jin nauyi ba zai iya tsayuwa ya roƙa ba, wannan ma yana da haƙƙi ga masu akwai, da wanda ya roƙa da wanda aka fahimci baya da bai roƙa ba, duk suna da haƙƙi ga masu akwai su tallafa musu. Wannan duka magana akan wannan ya gabata a can a suratul Zariyat. Faɗin Allah da ya ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin ayyuqinuna bil ma'adi wal hisabi wal jaza, wanda suka yi yaƙini suka gasgata da ranar sakayya, wato suka yi yaƙini da makoma da hisabi da jaza'i. Fahum ya'maluna amala man yarju sawaba, suna aiki irin aikin wanda ke sa ran samun sakayya, wa yakhafu al-iqaba, kuma yake jin tsoron hukuma. Don haka Allah ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiquna ay khaifuna wajilun, wa'annan da suke game da azabar ubangijinsu suna tsoro, suna cikin razani. Sai Allah ya ce inna azabar rabbihim ghairu ma'mun, hakika azaban nan ta ubangijinsu ba abur amincewa ba ce, la ya amanuhu ahadun mimman aqala anillahi amru, ba wanda zai amince wa kansa azabar Allah wanda dai ya fahimci yadda al'amarin Allah yake, illa bi amanin min Allah tabaraka wa ta'ala, sai dai wanda Allah ya bashi amana, Allah ya bashi kariya daga wannan azaba. Faɗin Allah da ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, wa'annan da suke masu ba da kariya ga farjunansu, ay yakufunaha anil haram, suna kame farjunansu daga barin haram, wa yamna'unaha an tuda fi ghairi ma azina Allah fihi, sun tare farjinsu ba sa ajiye shi in ba gun da Allah ya musu izini su ajiye ba. Don haka Allah ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, sai dai ga matayensu ko abin da damar su ta mallaka min al-ima'i na kuyanginsu. Sai Allah ya ce fa innahum ghayru malumina, waɗannan ba ababen zargi ba ne. Faman ibtaga wara zalika, duk wanda suka nemi wani haka, mutum ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba, yi nemi biyan shawansa da wani abu da ba wannan ba, Allah ya ce fa ulaika humul aduna, wayannan su ne masu ƙetare iyaka, su ne masu wato ƙetare iyaka. A tafsirin wannan aya gabata a can a farkon suratul mu'minun, wanda bima agna an i'adati hahuna. Faɗin Allah da ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wa'annan da game da alƙawurransu, amanoninsu da alƙawurra suna kiyayewa, ma'ana iza utuminu lam yakunu, in aka ba su amana ba sa cin amana, wa iza ahadu lam yaghduru, idan suka yarjejeniya ba sa warwarewa. Wannan siffar mu'mine kenan. Kishin wannan siffa kuma siffar munafukai ce.
Kamar yadda aka rawaito a wani hadisi ingantacce wanda manzon Allah ya ce ayatul munafiq salas, abu uku nan alama ce ta munafiki. Iza hadasa kazaba, in zai ba da labari ƙarya zai yi. Wa iza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari sabawa zai yi. Wa iza utumina, in aka bashi amana khana, zai ha'inci. A wata ruwaya iza haddasa kazaba, wa iza ahada gadara, wa iza khasama fajara. In yayi labari ƙarya zai yi, idan ya yarjejeniya sai ya ha'in ya wato zai warware, idan yayi husuma kuma zai fajirce. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, wayannan da ke tsaye da shaidodinsu, ma'ana muhafizuna alaiha, suna kiyaye shaida, la yaziduna fiha, in za su ba da shaida ba za su yi ƙari ba, wala yanqusuna minha, kuma ba za su rage ba, wala yaktumunaha, kuma ba za su koye shaidan ba. Ma'ana ba za su ce a'a mu ba ruwanmu ba, ga abun ba da shaida su ce suna tsoron laifi, a'a, wala yakhafuna fillahi lawmata la'im, za su ba da shaida. Sannan suka zo ba da shaidan ba za su rage wani abu da aka yi ba, kuma ba za su ƙaro wani abu da ba a yi ba. Allah ta'ala ya ce wa man yakatumha fa innahu asimun qalbuhu, duk wanda yake ɓoye shaida din to zuciyarsa mai zunubi ce, zuciyarsa mai sabo ce. Sai Allah ta'ala ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, wa'annan da suke kiyayewa akan sallolinsu, ai alama waqitiha, suna kiyaye lokutan sallah din, wa arkaniha, suna kiyaye rukunan sallah, wa wajibatiha, suna kiyaye wajiban sallah, wa mustahabbatiha, suna kiyaye mustahabban sallah. Fa fataha al-kalama bi zikri salah, Ubangiji ta'ala ya buɗe maganar da ambaton sallah, wa khatamahu bi zikriha, ya kulle maganar kuma da ambaton sallah. Can wallazina hum ala salatihim da'imun, nan kuma wallazina hum ala salatihim yuhafizun. Me yasa? Fadalla alal i'tina'u biha, wannan yayi nuni akan kulawa da sallah ɗin nan. Sallah tana da muhimmanci, Allah ya ba da kulawa akan sha'aninta saboda musan muhimmancinta. Wa tanwihi bi sharafiha, an fito ƙarara ne an bayyana mana darajar ita sallah din, kama ta qaddama fi awwali suratul mu'minun, kamar yadda ya gabata a farkon suratul mu'minuna, wanda Allah ta'ala ya ce qad aflahal mu'minun, ya faɗi duka waɗannan har ya kawo nan ya ce ula'ika humul warisuna, wa'annan da Allah ya ambata, ya ambaci sifofinsu, masu kiyaye sallah, masu kiyaye alkawari, masu kiyaye farjunan su. Sai Allah ya ce ula'ika humul warisuna, waɗannan su ne za su yi gado. Me za su gada? Sai Allah ya ce allazina yarisuna alfirdausa, su ne za su gaji aljannal firdausi, hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama a cikinta. A nan kuma sai ya ce ula'ika fi jannatin mukramuna, waɗannan masu kiyayewa akan salloli, masu kiyaye farjunan su, masu tsaye da shaida ba ragi ba ƙari, masu cika alƙawurra, Allah ya ce mukramuna, ababen karramtawa ne a cikin aljanna, bi anwa'il malazi, da nau'ukan ababe wato na jin daɗi da more rayuwa, wal masarri, da kuma ababe na faranta ciki. A ina ga nan ya kamata mu takaita lokacin abin da muka faɗe shi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu. Wanda muka faɗi bisa kuskure, Allah Maɗaukaki ya yafe mana. Wanda muka faɗe shi bisa ƙaramcin sani, Allah Maɗaukaki ya ƙarar da mu sani. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.